آله وصحبه ومن والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci domin ci gaba da wa'azi na mako-mako da muke gabatarwa, mako ɗaya, mako biyu, mako-mako. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da faɗin daidai, da jin daidai, da aikata daidai, mu tsira tare, mu tafi tare, mu tsira tare, mu haɗu a aljanna. Waɗanda suka ɗau ɗawainiyan shirya wannan wa'azi, muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairai. Wannan aiki kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara sanya albarka a ciki. Abinda shi mai magana ya yi, malami na farko, ya ja hankalinmu ne akan yadda ya kamata a ce matashi ya amfanar da kansa da al'ummansa. Wanda kuma idan muka yi lura, Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu ne, da ya halicce mu sai ya zuba mu a wannan duniya, sai kuma tanadar da wani wuri wanda a cikin wurin akwai 'yan gefen dama, akwai 'yan gefen hagu. Sai ce, amma kamun a je can, ku ji da kyau, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci shi ɗan adam da ɗan aljanu da mutane dukka, Allah ya halicce su ne saboda su yi masa ibada. Ashe silan zuwan mu duniyan nan ba mun zo ne saboda mu ji daɗin rayuwa ba ne, ba mun zo ne saboda mu more ba ne, ba mun zo ne saboda mu kwaikwayi wasu waɗanda ɗabi'ar mu ba iri ɗaya da su ba ne. Mun zo duniya ne saboda mu inganta rayuwarmu ta lahira. Mun zo duniya ne saboda mu bauta wa Allah, mu tsantsanta bauta zuwa gare shi shi kaɗai, kada mu shirkanta shi da komai. Wannan kuma ba zai yiwu ba, dole sai idan bawa ya zan cewa yana da ilimin bautan Ubangiji. Shi yasa a cikin bauta da Allah maɗaukakin sarki ya sa cewa ya kawo mu duniya.